Azizan Baba, babi na 57. Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Ruman ne ya zo shi ma da hanzari ya wajen. Inna lillahi kawai su Abdul suke karantawa, yayin da su Siyama ke matsar hawaye. Tsoronsu ɗaya kar Mami ta mutu ta bar su cikin wannan halin da Dadi ya juya musu baya. Kusan minti 40 dakta ke kan Mami. Nasarar janyo numfashinta suka yi daga Dr. Tanko har Ruman. Hamdala suka yi, jininta ya yi masifar hawa. Hakan ya sa ta shiga wannan halin. Direba na shiga Dadi ya buɗe mota don ko tsayawa ba ta gama yi ba. A dole Mudan ya faka, Dadi ya nufi cikin asibitin. Duk da dare ne amma kamar rana, ga mutane waɗanda suka kai patient nan ana ta sintiri. Yana shiga ya ga su Munir a zaune ya ce, "Ina suke?" Munir ne ya ce, "Sun shiga da ita ciki." Dadi ya ce, "Ba dai wata matsala ba ce ko?" Siyama da ta san duk abin da ya samu Mami silarsa ne ya sa ta ce, "Dadi, baƙin ciki ne ya yi mata yawa, shi ya sa yake barazana da rayuwarta." Dadi ya ce, "Yo me aka yi mata? Duk ta sa kishi a ranta saboda Allah." Ya ƙarasa da tsaki, yana nufar ofis ɗin MD, wato Dr. Ruman. Jin a rufe ƙofar take ya dawo. Ganin Abdulaziz ya da hanzari Dadi ya nufe shi yana faɗin, "Mai suka ce ya same ta?" Kau da kai Abdulaziz ya yi yana faɗin, "Ba su fito daga ɗakin ba tukunna." Nan ma sai da Dadi ya ɓata masa rai ya ce, "Ba wani abu ke damunta ba illa kishin da take yi da Fatima. A kan kishi Hadiza duk ta tayar da hankalinta. Ai idan da sabo ya ci a ce yanzu ta saba ai." Abdulaziz da yake jin ba daɗi yana karɓar receipt ya wuce. Dadi ya koma inda ya gansu ya ce, "Ku kuma meye amfanin fitowarku a daren nan? Ku tashi mu tafi sai Baba Tabawa ta zo." Munir ya ce, "Dadi, ba zan iya barin Mami cikin wannan halin ba, ku je kawai." Dadi ya ce, "Siyama, ku tashi mu." Dr. Tanko ne ya ƙaraso yana faɗin, "Alhaji, follow me." Ya yi gaba. Dadi ya tashi ya bi Dr. Tanko. Ai kuwa Abdul da Munir suka bi shi. Su ukun suka shiga. Ganin su babu wanda yake cikin kwanciyar hankali. Dr. Tanko ya ce, "Alhaji, garin yaya aka bari jininta ya hau har haka?" Dadi ya ce, "Kishi ne kawai ta sa ma ranta, dakta. Tun da na aure Hadiza ta tayar da hankalinta." Daga Abdulaziz har Munir ba su ji daɗin wannan magana ta Dadi ba. Dr. Tanko ya ce, "Oh my God, wai me yake damun mata ne? A kan kishi take neman kashe kanta?" Munir ya ce, "Dakta, me yake damun Mami?" Dr. Tanko ya ce, "To actually dai tana buƙatar kulawa da rarrashi domin damuwa ta yi mata yawa, wanda yake barazanar taɓa mata zuciya." "Zuciya kuma, dakta?" Cewar Abdulaziz da ƙarfi cikin tsoro. Kai kawai likitan ya ɗaga, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Munir yana dafa kai. Dr. Tanko ya ci gaba da kwantar musu da hankali yana nuna musu a kiyaye duk wani abu da zai ɓata mata rai. Duk abin nan da ake, Dadi ganin laifin Mami yake, duk tunaninsa shi yana yi musu daidai. Kawai kishin da take da Hajja Fati ne. ‘Ya'yanta ne kawai suke jin abin da dakta yake faɗa musu. Daga ƙarshe ya ce za su iya zuwa su ganta, amma kar a yi mata hayaniya. Abdul da Munir ne suka tashi, suna godiya ga likitan suka fita. Dadi kuwa ya hau faɗin, duk yanda ka so kulawa da su ba sa gani. Idan da amana ma ai Fatima ya kamata a ce tana damuwa. Tsawon shekara 3 da aure ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Ga shi ta haɗa mu da larura. Yanzu ba na iya yi musu adalci a shimfiɗa. Dr. Tanko ya ce, "Haba Alhaji, ya kake faɗar haka? Kenan da kanka ka san kai ɗin azzalumi ne. In dai haka ne." Dadi ya ce, "A'a dakta, ba nufina kenan ba." Sanar da shi matsalar da suke fuskanta da Hajja Fati a kan rashin saduwar da suke yi. Dr. Tanko ya buƙaci su zo tare da Hajja Fati don a gwada su a ɗora su a kan magani. Suna zancen suka ji asuba ta yi. Gaba ɗayansu suka tashi, Dadi ya fita, dakta ya nufi toilet ɗin da ke cikin ofis ɗinsa. Bacci take ta yi cikin natsuwa hannunta sanye da drip, wanda ya sha allurai a jiki. Siyama na daga wajen kanta. Firiti ta zauna a wajen ƙafafuwanta. Abdul da Munir na kan plastic chair da ke gaban gadonta. Sun zuba mata ido. Kowa yana mata addu'ar samun lafiya. Abdulaziz ya ji gaba ɗaya ya tsani gidansu. Da yana da hali da ya ɗauke su daga nan. Hanyar da zai sama wa Mami farin ciki kawai yake tunani. Kiran sallah ne ya ankarar da su asuba ta gabato. A toilet ɗin ɗakin suka yi alwala. Munir da Abdul suka nufi masallacin da ke cikin asibitin. Dadi ne ya shigo ya tsaya a kanta yana faɗin, "Allah ya baki lafiya. Ina suke?" Ya tambayi su Siyama. "Sun tafi masallaci," ta amsa. "Ku ma ku tashi ku yi alwala, yanzu za a shiga sallah." Toilet ɗin shi ma ya shiga ya alwala ya nufi masallaci. Ana idarwa Dadi ya ce su tashi a tafi. Abdulaziz ne ya ce, "A'a Dadi, kawai ku je da Firiti da Munir. Mu idan Baba ta zo sai mu tafi."
Dadi ya ce, "To ai shi kenan. Ku shige mu je." Ba don sun so ba suka bi Dadi zuwa gida. Munir na ayyana ina wanka zan dawo wallahi a ransa. Firiti ma na faɗin sai na biyo su Baba ni ma. Ɓangaren Azizan Baba kuwa tana komawa fat ɗinsu ta faɗa wa Baba ta Bawa duk hirar da suka yi da Hajja Fatu. Baba ta Bawa ta ce, "Ina so ki mai da kanki doluwa a wajenta, kuma ki dinga yin baya-baya da su Siyama ɗin, in dai tana wajen. Kin ga ta haka ma za ki samu ki shiga jikinta sosai." Aziza ta ce, "To Baba." Baba ta Bawa ta ci gaba da cewa, "Duk wani abu da kika gani wanda baki yarda da shi ba ki zo ki faɗa min. Ban ce ki dinga karambanin taɓa mata komai ba, don matar nan babu Allah a ranta. Kina dai gani yanzu Hadiza kullum cikin damuwa take. Ga ɗanta ba lafiya. Ba don kafin a auro ta Abdulaziz ya haɗu da larura ba, da sai na ce tana da hannu a ciwon nasa ma." Jin ta sako Abdulaziz a hirar ya sa Aziza ɓata rai tana tashi ta ce mata sai da safe. Murmushi Baba ta Bawa tai ta ce, "Na ga ranar da za ki daina wannan ƙiyayya." Duk abin da ke faruwa su Baba ba su sani ba. Sai da ya je masallaci da asuba bai ga kowa ba cikinsu. Ya sa ana idarwa ya zaga ta gate ɗin su Dadi. Malam Tanimu zai fara lazumi kenan ya ji ana bugun ƙofa. Tahowa yana buɗewa don ya san masu gidan sun fita. Baba ne ya shigo. Malam Tanimu ya gaishe shi. Nan yake tambayar mai yasa bai ga su Aminu a masallaci ba. Malam Tanimu ya ce ai ba su kwana a gida ba. Hajiya Babba ce ba lafiya. Baba ya ce subhanallahi. Su da suke asibiti me ya same ta? Malam Tanimu ya ce ai an sallamo su jiya da daddare. To kuma a daren sai ita Hajiyar ta fara ciwo. A can ma duk suka kwana. Baba ya dinga salati zai koma sai ga motar su Dadi. Gaba ɗayansu suka gaishe da Baba. Faɗa ya hau yi yana cewa an ɗebe yara an tafi asibiti maimakon a taso su. Dadi ya samu ya ba da haƙuri ya wuce ciki. Ɗakin Hajja Fati ya fara shiga. Tana kwance ta ɗaga kai sama tana jin haushin abin da Dadi ya yi mata. Baki ya hau washewa yana kame-kame don ya san tunda bata amsa sallamarsa ba akwai tashin hankali kenan. Don Allah ki saki ranki, kina gani dai a asibiti muka kwana. Hadiza na jan jiki sosai. Da sauri Hajja Fati ta tashi tana faɗin hawan jinin ne? Ganin har ta tashi ya sa Dadi ya ce wai ciwon zuciya ke son kama ta. Wani daɗi ne ya kai har ruhin Hajja Fatu.
A zahiri kuma ta nuna ta tsorata da jin abin da ya samu Mami. Kai baby, ciwon zuciya kuma? Bayan hawan jinin? Dadi ya ce wallahi kuwa ai duk ita ta jawo kanta. Ta ɗauki kishi da ke ta sa wa ranta. Duk yadda kike bin ta ba ta gani. Ki girmama ta ki daraja iyayena, ai ni kuwa me zan ce miki, ai sai dai Batulu ne zai ƙi ki a gidan nan. Hajja Fatu ta yi shu'umin murmushi ta ce ayya Allah ya ba ta lafiya. Bari in tashi a shirya musu breakfast sai mu je in ga jikin nata. Cikin yabawa Dadi ya ce Allah sarki, Allah ya shi miki albarka. Mun yi magana da Dr. Tanko akan matsalar mu ya ce mu je da ke ko za a dace. Hajja Fatu ta ce to shikenan baby, amma sai na ga anti ta samu sauƙi gaskiya. Dadi ya ce baiwar Allah to ai shikenan. A tare suka bar ɗakin, ita ta yi ƙasa shi kuwa ya nufi nasa ɗakin don ya ɗan kwanta ya huta. Munir da Firiti kuwa Baba suke faɗa wa halin da Mami take ciki. Duk ya shiga damuwa. Haka ma su Inna Gaje. Aziza kuwa har da kukan tausayin Mami. Baba ta bawa mata tausaya mata sosai. Kicin ta shiga tana faɗin bari in dama mata kunu ko za ta nema. Ta fara aikin yi wa Mami kunun garin gero da wainar shinkafa. Kulu na taimaka mata. Aziza da Baba na kwantarwa da su Munir hankali. Inna Gaje ma ta yi jigum tana ta jinjina wannan ciwo na Mami lokaci ɗaya. Ta fi tunanin wani abin Dadi ya yi mata wanda ya sa ta cikin damuwa. Umarni Hajja Fatu ta bayar a yi girki mai kyau za a kai asibiti. Fuskar ta cike da murna. Babu abin da ta ji na tausayi ko kaɗan. Tana komawa ɗaki ta kira ummanta don sanar da ita abin da yake shirin faruwa da Mami. Umma na mota tun asuba suka kama hanyar tafiya garin Kebbi. Dan ba ta yi barci ba jin Hajja Fatu ta ce Abdulaziz ya dawo. Sun jima suna yi mata fatan Allah ya sa ta mutu su huta. Sannan suka rabu kowa yana farin ciki da faruwar haka. Munir ne ya sanarwa da Hajiya halin da ake ciki. Take ta sanarwa da 'ya'yanta da 'yan uwan su Hisham suka zo gida suka ɗauke ta. Dadi tun da ya shiga ɗaki yake ta bacci, har 10 bai fito ba. Su Baba sun shirya gaba ɗayansu amma Dadi shiru. Baba ne ya ce Maniru mu je ka kai mu. Ƙila barci yake da yake shi ma ya ce baya jin daɗi. Munir ne ya ja su suka koma asibitin gaba ɗayansu.
Misalin ƙarfe 7 da mintuna na safe Mami ta fara buɗe idanuwanta a hankali wanda ta ji sun yi mata nauyi. A kan fuskar Abdulaziz da Siyama ta sauke su. "Sannu Mami," cewar Siyama tana fara'a ganin ta farka. Abdulaziz ya riƙe wa Mami hannu wanda babu drip a jikinsa ya ce, "Allah mun gode maka." Wani soket da ke maƙale a ɗakin ya danna. Mami da ta ganta a asibiti ta ce, "Mai yasa kuka kawo ni asibiti?" Siyama ta ce, "Mami, Daddy ne ya kawo ki. Yanzu ma ya je gida ne ya dawo." Duk da Mami ta san ba ta da wata ƙima a idanun Daddy a yanzu, amma jin hakan sai da ta ji daɗi. Wasu nurses biyu ne suka shigo. "Assalamu alaikum," suka yi sallama yayin da Siyama da Abdulaziz suka amsa. "Wa alaikumussalam." Gadon Mami suka nufa suna ɗauko abin kayan aikinsu. BP suka fara yi mata. Ganin yanzu ya ɗan sauka kaɗan 160 over 80 ne ya nuna musu. Suka ce, "Mama, yanzu me kike ji?" Mami ta ce, "Babu komai sai ciwon kai." Duk suka ce mata sannu, insha Allah shi ma zai daina.
Ɗaya ta ce, "Sis Nusaiba, Dr. Tanko ya dawo?" Ɗayar ta ce, "A'a, Dr. Tajuddin ne." Ɗayar ta ce, "Wannan patient ɗin su Dr. Ruman ne, mu je. Hypertension case ne, kin san sai su." Duba fayil ɗin Mami suka yi suka ce, "Mami, ki ci ɗan wani abu, ƙarfe 8 za a yi miki allura." Kai Mami ta ɗaga tana faɗin, "Son kama ni na yi sallah." Abdulaziz ya ɗago ta a hankali ya kara ta jikinsa yana faɗin, "Yi a hankali." Har toilet ya kai ta sannan ya fito. Shi da Siyaman suka tsaya a bakin ƙofa. Sai da Mami ta yi alwala ta idar, jiri take ɗan ji, sama-sama. Dafa bango ta yi ta fito, dukkaninsu suka riƙe ta cikin kulawa. Ko arzikin abin sallah har yanzu Daddy bai kawo musu ba. Ga shi duk kayan barci ne a jikinsu, gara ma Siyama mayafin afta ne a kanta. Shi ta kwance ta shimfiɗa wa Mami. Da yake ita irin waɗannan rigunan ne masu faɗi, cotton ne da mayafinta babba. Shigar bare-bari ta yi wa Daddy amma ba ta samu arzikin ya leƙo ta ba. Da haka ta yi sallah. A zaune Abdulaziz ya fita nemo mata abin da za ta ci.
Fita, fita ɗakin. Wani rastoran ne jikin asibitin mai suna 10 to 10. Ya siyo musu abinci har da tea, yana fitowa ya tsaya cikin Rufaida Drink ya siyo wa Mami fura da shawarma da ruwa ya dawo. Hannunsa riƙe da leda. Brush da toothpaste Siyama ta ɗauko da wata silba wacce aka tanada don hakan. Mami ta wanke bakinta suka jera mata abinci a gaba. Kowa yana faɗin, "Ci ko kaɗan ne. 8 o'clock za su yi miki injection. Please Mami." Yanda suke mata ne ya sa take jin daɗi a ranta. Tea ɗin Abdulaziz ya kai bakinta da kulawa. Murmushi ta yi ta karɓa ta fara sha. Duk da bakinta baya mata daɗi sosai. Kaɗan ta sha suka tura mata pepper soup na kayan ciki, ta ɗan sha kaɗan ta ture tana faɗin, "Alhamdulillahi, ya isa haka. An jima na ƙara." Sun ji daɗi ganin ta ma ci. Dr. Ruman ne ya shigo tare da nurse ɗaya Nusaiba, yana ganin Mami ya faɗaɗa fara'arsa. Yana faɗin, "Masha Allah, Mrs. Dallas." Murmushi dukkaninsu suka yi. Ya ɗauko stethoscope ya ɗora a ƙirjin Mami yana sauraron heartbeat ɗinta. Sannan ya ƙara ɗaura mata abin BP a dantsenta. Ya auna yana ta faɗin, "Alhamdulillahi, jiki ya yi sauƙi." Abdulaziz ya ce, "Masha Allah." Allurar Nusaiba ta miƙa masa. Ya buɗe ya haɗa ta cikin sirinji ya yi wa Mami yana faɗin, "Ki sa mata drip ɗin amma half litre." Da "Okay sir" ta amsa. Ya juya yana tsokanar Siyama, "'Yan mata, kuka ya ƙare. Momi ta samu lafiya ko?" Murmushi ta yi tana sunkuyar da kai ƙasa. Mami ta ce, "Na gode, Dakta." Dr. Ruman ya ce, "Idan ta yi barci kar wanda ya tashe ta, kun ji? Insha Allahu za ta warware, kan ma zai daina ciwon." Abdulaziz ya ce, "Mun gode, Dakta." Ya zauna yana tunanin shi a haka zai yi aikin, gaba ɗaya ruɗewa ta sa ya manta ya fara karatun lafiyar shi ma. Dan jikinsa rawa yake yi kawai ganin halin da Mami ta shiga. Ba jimawa barci ya ɗauki Mami. Siyama ta ce, "Yaya, ka ci abincin." Wani mugun kallo ya watsa mata wanda ya sa ta yi tsit. Ba ta ƙara magana ba. Fried rice da chicken ɗin ta ɗauka ta fara ci don yunwa take ji. Ko fita ya kasa yi. Ya zauna a falon ɗakin yana gano gadon Mami ya kunna TV don kallon boxing. Yana yi yana duba agogon bangon, har 9:30 Daddy bai dawo ba. Ransa ne ya ji ba daɗi. Ba don ubansu ba ne da babu abin da zai sa bai yi masa rashin mutunci ba. Gani suke yi shi yake neman raba su da mahaifiyarsu a kan karuwar matarsa. Su Hajiya ne suka iso asibitin, babu wayar da za su kira. Hakan ya sa Suleiman zuwa ofis ɗin Dr. Ruman, shi da kansa ya kai su ɗakin. Siyama da Abdulaziz suka tambaya abin da ya faru, babu wanda ya sani. A cikinsu sun ce dai Daddy ne ya taso su. Fatan samun sauƙi suka yi mata suka nufi gadon da Mami take barci. Duk suna ciki.
Kowa yana fatan Allah ya ba da lafiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan.